Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan COVID-19 da COVID-419. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ita ce Juma'a wacce bayan an yi juma'o'i 10 ba mu yi sallar Juma'a ba, yau gashi Allah ya dawo da mu. Na sani mutane da dama suna da tambayoyi. Babba daga ciki wacce ba za ka rasa mutum uku da suka haɗu a kanta ba, ita ce wai mai malam zai ce yau? Abin da zan ce shine mu fita daga duhu mu koma haske. Wannan shine saƙon da coronavirus ta zo wa duniya da shi. Coronavirus ta zo ne a bisa ƙaddarawar Allah, ko ta yaya ka kalle ta. Barin fara da mazhabar masu cewa ƙarya ne babu coronavirus. To ko da ƙaryar ce aka yi, Allah ne ya ba wa wani bawansa dama ya yi ƙaryar, kuma duniya ta shiga rikici akan ƙaryarsa. Mu dawo ɓangaren masu matsakaicin fahimta irin tawa, ni ina da matsakaiciyar fahimta. Coronavirus akwai ciwo ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo shi domin ya ƙalubalanci mutane waɗanda suka ce ba sa jin magana, suka ce sun iya rashin kunya, sun iya luwaɗi, sun iya maɗigo, sun iya cinye kuɗin jama'a, sun iya tsiya, sun iya tashin hankali. To yau ku yi mu gani. Allah ya ƙalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya alamu junu da rabbika illahu. To wannan cuta kuma da ta shigo wa duniya sai ta rikita duniya, sai ta sa duniya a cikin duhu. Da haka sai aka samu masu matsakaiciyar fahimta cewa ba virus ɗin za mu ji tsoro kaɗai ba, mahalicin wannan annobar shi za mu ji tsoro. In ma na toshe hanci na, shi ya san yadda zai da ni. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. In ma na wanke hannu, ya san ta yadda zai in taka wani abu. Iskar da nake shaƙa tashi ce, sistem ɗin jikina nashi ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Nan kuma ba na ce kar ka ɗauki matakan da likitoci suka faɗa ba, amma su ma likitocin su sani cewa ba wahayi ne min indillahi aka gaya musu ba, karatu suka karanta, suka yi shawar, suka ƙware, ƙila kuma a samu wani ɗan to wahayi ne, ƙur'ani ne. Yanzu ɗauki wannan mask ɗin, ba an ce a sa ba saboda kariyar? To su da kansu kuma suka ce hatsari ne ga 'yan yara ƙanana, su da kansu suka ce hatsari ne ga tsofaffi. Ka fahimta? Saboda haka mu ɗauki shawararsu mu yi aiki da ita gwargwadon iyawanmu. Kuma da suka ce a masallaci mu yi warawara, to ai warawara ɗin in zai yiwu. Mu dai muna ba ku shawara ku bi shawarar likitoci da hukuma da ƙa'idodi, ba mu ce kar ku ba. Amma duniya ta shiga duhu, an rikice, an rasa me za a yi.
Har yanzu ba a gano me za a yi wa corona ba. Inda ma duhun zai sake bayyana sai bayan corona ta tafi. Duniya za ta bayyana cikin wani irin duhu. Miliyan nawa suka rasa aiki a yanzu? Jari mai jari wanda ya karye guda nawa ne? Amma mu mun gode wa Allah, corona ta zo ta bayyana bayin Allah na ƙwarai waɗanda za su iya bautata wa Allah ko da masallaci ko babu masallaci. To jama'a, ku yi haƙuri, an ce a dinga ɗan ba da tazara. Eh? To shi kenan, ba zai yiwu ba ko? To Allah ka tsare mu. Allah ka sani ba karan tsaye muka wa karantarwar likitoci ba ko dokar gwamnati, ba zai yiwu ba ne. Allah ka tsare mu. Wato corona ta zo ta nuna mana bayin Allah na ƙwarai waɗanda za su iya bautata wa Allah ko ba masallaci, da kuma bayin Allah waɗanda sai da masallaci za su yi sallah. Da watan azumi ya kama aka ce to ya za a yi tafsiri, muka ce ai mu ko ba masallaci malamai ne mu. A ce ba masallaci a duniya, to mu malamai ne, za mu yi wa'azin digitally. So da haka abin da duniya za ta taso da shi kenan, za ta zo ne ta sa mutane a cikin duhu, sai an nemi haske. Amma daga ina za a nemo hasken? Ka lura, neman haske a rayuwa, neman haske a rayuwa kusan bayi da bambanci da ita rayuwar kanta wajen muhimmanci. Amma haka Alkur'ani ya ce, afaman kana mayitan fa ahayainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi fin nasi kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu ɗaya suke da wanda da matacce ne. Wata irin mutuwa? Mutuwa wannan ba ta ya mutu abin ne shi ba, a'a, yana raye amma matacce ne. Ai corona ta nuna mana ko waɗanda suke raye amma matattu ne, saboda daga cewa a kulla duniyar wasu sai rayuwarsu ta zo ƙarshe. Ba yanda za su yi, ba abin da suka ajiye, ba su da yanda za a yi a taimake su. Kuma wannan alama ce ta cewa nan gaba duniyan nan yanda za ta zama kenan. Koronan nan da aka kulle mutane ta koya wa mutane abubuwa da yawa, ta koya wa wasu yin rayuwa da gaske, saboda sun gane cewa da rayuwar ashe sun ɗauka wasa ce, ashe gaske ce. Wasu kuma ta koya musu daɗa zama marowata. Ce to tun da za a kulle duniya nema abinci in rasa, ai garan tara an ɓoye fa jama'a fa au'a. Wasu kuma ta koya musu tausayi, kowa da abin da ta koya masa. So da haka rayuwa akwai wanda yake matacce ne shi, ya ishu bainal ahya'i wa laysa minhu, yana rayuwa cikin masu rai amma shi bai da rai, rayuwarsa ba ta da ma'ana. To ire-iren su in aka gama corona aka shiga sabuwar duniya, to za su gane kuransu, domin wata duniya za a shiga sabuwa. Wannan ba ga mutane kaɗai ba, har ga ƙasashe. Ƙasashen da ba su shirya ba za su gane kuransu, kamar irin su Najeriya. Ina fatan akwai wanda yake ji ɗan Najeriya mai lasin da yake ji na ya kiyaye na faɗa. Na ce ƙasa irin su Najeriya da ba su shirya ba, da ba su da data, 'yan ƙasar ma guda nawa ne ba, ina suke ba sani ba. Wannan ya fito lokacin rabon kuɗin corona ko? Aka ce an ware kuɗi tunda an kulle mutane, an ware biliyan 43 za a raba wa mutane, amma ba san aina suke ba. Wannan wani irin zance ne? A wannan era da ake ciki, a wannan duniyar, ka ce baka san mutanen ƙasar ka ina suke ba, ka ce da gaske kake yi?
Akwai kamfani ɗaya da ya ci riban sama da dala biliyan 7 saboda an kulle mutane. Kamfani ɗaya, kamfanin Zoom, kamfani ne na harkar na'ura. Ya za a yi ka yi taro a cikin kwamfuta, wannan yana Kaduna, wannan yana London, wannan yana America, ku yi taro tare a cikin wannan software ɗin, ana kiran shi Zoom. Saboda duniyar ta dawo harka ce ta na'ura. Ɗazu na faɗa a gidan rediyon sojoji, na ce lokaci ya yi da duk masallatai za a yi digitalizing ɗinsu inda gaske muke yi. Duk masallacin da ba zai iya digitalizing kanshi ba, kawai a ɗan rufe shi, a haɗe shi da wani kawai. Wannan shine gaskiya, don ba da gaske muke ba. Lokacin corona ɗin nan, coci-cocin da suka raba wa mutanensu kuɗi ba za su kirgu ba. So da haka dole mu tashi tsaye, mu daina rayuwa ta matattu, mu yi rayuwa irin ta mutane. Dole ne masallatanmu su farka, musulmai mu farka, mu zama waɗanda muka san abin da muke yi. Ya za a ce don an kulla masallaci rayuwar ibadanmu za ta tsaya? Ya sauran ayyukanmu za su tsaya? Yaya makarantun islamiyyanmu za su tsaya? Yaya makarantun ƙasanmu za su tsaya? A wannan zamanin za a iya karantar da yara daga gidajensu a intanet inda gaske ake yi. Yanzu abin da kasuwanci ma zai koma, in ba ka da ikon yin kasuwanci a intanet to ka tafi kenan. So da haka ku tashi tsaye ku shiga sabuwar duniya. Allah yana raya musulmi ne cikin haske, haske kuwa na imani da nasarari. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. Wanda ke tafiya a cikin haske daidai yake da mai tafiya a cikin duhu. Ni a imani na musulunci haske ne. Idan baka yadda da ni ba, kar ma ka tsaya yin juma'a dan Allah. In dai baka yadda musulunci haske ba ne, kar ma ka ɓata lokacinka, ka huta abinka. Idan ko musulunci haske ne, dole ne rayuwarmu ta zama cikin haske. Ba zai yiwu a ce in ana misalin arziki sai dai a je coci ba, in ana misalin talauci sai a kalli liman. Ba zai yiwu ba wallahi. Dole ne in ana misalin farar riga mai sheƙi a kalli liman. In kuma kana jin haushi to shikenan. Ba zai yiwu a ce mu ne abun misali na talauci da jahilci da wulaƙanci. Abin da corona ta zo ta nuna mana kenan. Ba waɗanda suka sha wahalan corona ɗin nan kamar 'yan arewa. So da haka lokaci ya yi da za mu tashi tsaye mu fahimci duniyar nan yadda take. Ina da abubuwan faɗa da yawa, amma an ce ba a so a daɗe a masallaci. Mun gode ma da kuka ban mu minti 20 ɗin, amma wata ran mai doka ma za ta doke shi. So da haka abin da za mu yi, abin da yake gabanmu nan gaba shine za mu yi ƙoƙari mu ƙara komawa kan digital. Karantarwarmu za ta koma digital sosai. Mun fara wani sabon shiri a kan intanet da muka sa masa suna Bakin Zare, don nemo bakin zaren rayuwar duniya da lahira. Mun yi episode na biyu, saboda haka za mu yaɗa link ɗin yadda za ka yi ka shiga cikin shirin. A Facebook Live muke yin sa. Dole ne mu yi rayuwa da gaske. Ba za mu zauna a ce wai don wata cuta ta shigo shikenan sai mu mutu kuma da ranmu ba, a kulle mu a cikin gida kuma ba mu da hikimar da za mu rayu. Ba wayanda suka sha wahalan kullen nan kamar wanda ba su da hikimar da za su rayu. Ka zama kai ma da matarka yanzu duk kullallu. Da kai kake kulle ta, yanzu an kulle ku. Allah ya rufa mana asiri. Allah kada ka jarabce mu da bala'in da ya fi ƙarfinmu. Ya Allah, ka nuna wa shugabanninmu hanyar da za su gano matsalolinmu.
Ai abun kunya ne a ce babbar matsalarmu a Najeriya wai ita ce corona, a lokacin da 'yan bindiga suke kashe mutum 70. Shekaran jiya mutum 70 aka kashe a jihar Zamfara, banda na Sabon Birni da aka yi shekaran jiya wacce aka kashe mutane da dama, banda 'yan kidnapping, banda ma sarki ma an kashe a jihar Katsina, shugaban jam'iyyar APC an kashe a jihar Katsina. Wai koronan nan tun da ta shigo ta kashe adadin mutanen da 'yan bindiga ke kashewa kuwa? To me yasa ba a yi wa 'yan bindiga taron dangin da aka wa corona ba? Muna buƙatan a gaya mana dalilin da ya sa ba za a wa 'yan bindiga irin taron dangin da aka wa corona ba. Wannan ban da ansa, muna jiran su su ba mu ansa.